Kyakkyawar jarumar fina-finan Hausa, Halima Abdulƙadir Adam wanda aka fi sani da Intisar El Fallata, ta fice daga Kannywood. A cewarta, abun da nake nema ban gan shi ba, saboda haka na fita daga Kannywood.
Assalamu alaikum jama'a, suna na Halima Abdulkadir Adam wadda kuka fi sani da Intisar Fallata. Ina so ne amfani da wannan damar yau 29 ga watan August na sanar da mutane, masoya na, kowa da kowa. Daga rana irin ta yau ni Halima Abdulkadir Adam Intisar ba 'yar fim bace ba, ba 'yar Kannywood bace ba, na fita daga industry. Kar mutane su yi tunanin da wani abu ko wani abu ne yasa ko me, a'a wallahi ko ɗaya, lafiya ƙalau nake zaune da kowa tunda na shiga industry. Ban yi wani tashin hankali da wani ba, ban ba ruwana da kowa, muna mutunci da kowa, kowa nawa ne, ni ma ta kowa ce. Kawai dai wani abu ne na daban, abin da nake tunanin zan gani ba shi na gani ba, abin da na zo nema ba shi na gani ba. To kawai dai shi ne, amma lafiya ƙalau nake zaune da kowa da kowa. Na gode. Na yafe wa kowa idan ya na mishi, ni dai na yafe wa kowa kuma ina wallahi zuciyata bana ban da bani ban taɓa samun wani issue da wani ba, kuma ban ƙullaci kowa ba. Ni ma ina so na Allah ka ƙullace ni idan na yi ma wani wani abun ba daidai ba, ina roƙa ya yafe mun. Ni ma na yafe kowa da kowa. Na gode, na gode sosai. Allah ya haɗa kowa da rabonsa, Allah ya sa haka ya fi alkhairi. Na gode.
Ba zan taɓa cimma burina ba matuƙar ina cikin Kannywood. Kwanakin baya dai idan ba ku manta ba, fitaccen jarumin nan kuma mawaƙi Adam A. Zango da fitaccen jarumin barkwanci Mustapha Naburaska su ma suka fice daga cikin Kannywood.